Wata da ta mutu kwanan nan, zaki gani a highlight ɗinta akwai wani wacce ta sa wace ce, "It's been menene menene, we missed you, but me you have been replaced with someone." To ita yarinyar ce kawai zaki ga tana kama da mijin. Bara in turo miki hotonta da ainihin mijin. Kin ga yayan ko? Kin gan shi fari, dan Fulani mai kyau ko? To na rantse da Allah, danginta sun ce su ba su san yayan ba because ba dan uwansu ba ne. Ita kuma cewa mutane take yayanta ne. Kuma wallahi gida ɗaya suke zama da ita da yayan da mijin, da ita da yayan nata da mijin da take claiming yayanta ne. Kallo, ki gama kallon highlights ɗinta tas. In ki gama, za ki ga har Saudiya suka je da yayan, da yayan suka je Saudiya. Kuma mijin yana gidan. In gaya miki, an rufe mishi baki. Kwanan nan ta haihu, za ki ga wani baby fari mai kyau. Sunan da aka yi ko, na rantse da Allah, irin extravagant suna aka yi. Ke baby shower ɗin da ta rufe bebin da shi ko designer ne in Burberry. Wallahi mijinta ba shi da kuɗin siya. Na rantse da Allah, mijin dangi ba su san shi ba. Kuma ba ta posting mijin ba, ta taɓa posting ɗin shi ba. Kya rantse wannan yayan shi ne mijinta, shi kaɗai take posting. Ke sanda take TikTok ma, tsayin gaya miki, maza da yawa da na sani sun ce cewa take bata da aure. Kin san tana yawan yin videos, videos take yi sosai, tana rawa, tana rawa sosai a TikTok. So duk wanda ya tambaye ta, cewa take bata da aure. Kuma kin san mata ya aka maka san labarin nan from reliable source ne. In gaya miki, wallahi ba ƙarya, babu wanda ya mata sharri. Shi mijin nan kin gan shi, ba ta posting in shi, ba ta saka shi. Kya rantse wannan yayin shi ne mijinta. Wannan bidiyon tun na bikin su ne, no, tun na sunan wannan because ko ita ya
Wani abu mai kama da almara, ko kuma in ce ɗaura kai, shine yadda aka wayi gari da ganin gawar wani matashi Nafi'u Hafizu kwance cikin jini bayan da uwar ɗakinsa Hafsat Sirajo ta caccaka masa wuƙa ta kuma aike da shi lahira. Matashin ɗan asalin jihar Bauchi ya gamu da ajalinsa ne a hannun uwar ɗakin nasa Hajiya Hafsatu, bayan ta ce ya yi yunƙurin hana ta hallaka kanta, ita kuma ta ga bari ta huce a kansa. Da take ƙarin haske kan yadda ta aikata kisan, ta ce ita kaɗai ta hallaka shi ba tare da hannun kowa ba, shi ma ta a hayyacinta ba, hasali ma tana fama da cutar damuwa ne. A cewarta, ta yi yunkurin hallaka kanta ne, shi kuma ya shigo don ya hana ta, sai suka kaure da kokawa inda ta yanke da wukar a hannu. Bayan ya ƙwace ne kuma ya ce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. To sai dai bayan fitowarta daga ban ɗakin ne kuma ta gan shi kwance kan kujera a falanta. Hakan ya sa ta lallaba ta ɗauki wukar ta kuma caccaka masa ƙahon zuciya da wasu sassan jikinta, har ma ta yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Kisan kai ya yiwu. Kaman wana yake ya hana ni kashe kaina ne, yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne bayan ya ƙwace wukan a hannuna. Mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne, yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sako na fita a gida.